Wani makullin mota.
Ni kuma na wace.
Ka tafi gaban mana, ina ruwana.
To shikenan. Mu tafi tare in so sai ka ajiye ni a kasuwa, kai kuma ka wuce da mota.
Allah ba ni makulli mara kunyin banza. Ni sa'an ka ne zaka ce wani mu shiga mota tare da kai?
Ya Usman, dama tsarin gidan nan idan mutum ya riga ka ɗaukan mukulli kana da ikon kwacewa kuma kana shawa.
Ina ruwana. Kai, ni fa na ga wani tashi rashin kunya kake mu. To da kan ni dan Allah ka dake ni.
Takamaka mai gidan nan shi ya haife ka, to ni ma shi ne ya haife ni. Kuma kamar yadda kake ji da iko akan motocin gidan nan, ni ma haka nake da iko da su.
Idan baka rufe min baki ba, wallahi zan yi ƙasa ƙasa da kai a wurin nan. Kana ji ko?
Ni ɗin banza da zan yi rigima da kai dan kayi min ai ba abun mamaki ba ne, domin iyayenmu ma baka raga musu ba.
Ni kake faɗa wannan magana? Ai tsayawa ya kamata kai in gane cewa kai mara kunya ne, ashe mara kunyan ƙarya ne. Waye wannan? Na ce miki waye wannan? Ba da ke nake magana ba?
Ni ma ban san shi ba.
Baki san shi ba amma kika tsaya kuka hoto tare da shi? Magana nake miki bakin shiru. Baki san shi ba kika tsaya kika hoto da shi? Kin san yadda aka yi na sani? Kin san kuɗin da na biya na sa a ɗaukar hoton ku? Dama ashe cin amana ta kike yi? Magana nake miki yin shiru. Magana nake miki yin shiru.
Kullum ina hana ka sauran hannun nan ba ka daina. Me ya faru? Me tema?
Jiba. Kuɗi na bayar na sa a ɗaukan min wannan yarinyar, dama amana ta take ci. Ka dai gani da idonka.
Na gani ke Safiya ke ce baki da gaskiya. Me haɗa ki da wannan zaki ɗauki hoto da shi?
Shi kenan yanzu na ji. Kawai cikin biyu ya zaɓi ɗaya, ko zai aure ni ko kuma ya siya min mota, ni na gaji da irin wannan rayuwa.
Dan Alaji, aji me ta ce? Duk yacce za ka yi a nemo kuɗaɗe ka sai mata motan nan a wuce gurin.
Shikenan. Na ji zan sayi mata mota. Amma kai shaida, kai dai ka san sai na yi bige-bige zan haɗa kuɗin motar nan ko?
Na sani.
To billahi lazi idan na sai miki mota na ga kin kula wani. Wannan kalar fatar taki sai ta canza ta dawo baka.
Ce Safiya kin ji yacce ce ko zai sai miki mota. Idan ya kuma ganin ki da wani, duk abin da zai miki ba zan kuma cewa komai ba, ba zan raba ku ba. Kin dai ji ko?
To shi kenan, ina son ka zama shaida, sai dai ko dai ya siya min motar nan ko kuma kawai ya zo ya ci gaba da rayuwar shi, ni na gaji.
Shikenan, za a sai miki mota. Alhaji Musashi.
Ka san fa sai an ɗan lalubo abubuwan da za a lalubo ita kanta siyan motar, ko ba ka ba ne? Mu je kawai.
Mahmud.
Na'am.
Abbas ya gaya min halin da kake ciki. Duk ya gaya. Kuma ni ya kamata a ce na san komai. Maganan nan daga wajen iyalinka ne ko kuma wajen sana'arka ne ko kuma yara? Me ke faruwa ne? Babu wanda za ka gaya wa damuwarka wanda ya wuce ni. Ni za ka gaya wa damuwarka in san abin da kake ciki.
Kin faɗi gaskiya Hajiya. Amma ba wani abu da yake damuna. Iyalina muna zaune lafiya da su, sannan kuma harkar kasuwanci na kuma yana tafiya daidai. Duk da na san cewa ba ka rasa wata tangarɗa da za ta iya tasowa, amma ba za ta wuce da wata takara ta karya ba. Kawai dai wani yanayi na tsinci kaina wadda wani lokaci mutum yana iya tsintar kansa ya ji baya jin daɗin komai a duniya. Amma na ɗan tsawon lokaci ne idan mutum ya yi haƙuri, wannan shi ne.
Wannan haka ne, dama rayuwa tana faruwa a haka. Mutum wani lokaci sai ji komai na ɓata masa rai, alhali ba haka ba. To yaya maganan Usman? Yaya iblistancin nasa? Ya yi sauƙi ko kuma ya ake ciki?
To, sai dai mu ce alhamdulillah, saboda ana nan ana mai addu'a, kuma duk abin da aka sa addu'a a ciki Allah zai kawo sauƙinsa.
Wannan haka ne, to Allah ya ƙara shirya mana su. Ina son gaya maka Mahmud, ka daina sa damuwa a cikin zuciyarka. Idan abu ka ga ya dame ka, to sai ka duba ka ga ‘yan uwan Usman da Allah ya baka, ai su Allah ya shirya maka su. Sai ka ci gaba da addu'a, Allah ya shirye shi. Allah ya shirye shi.
Na gode Hajiya.
Barka da fitowa. Wannan lafiya. Wannan bawan Allah ya daɗe yana zuwa ba ku haɗuwa ba.
Alhaji, barka da warhaka. Na gajiya.
Me suna malam?
Ni sunana Malam Zakari. Gidana ina Salanta. Wallahi Alhaji, yau tsawon kusan in ce sau 4 ana ɗaga auren 'yata saboda rashin kayan ɗaki. Shine mutane suka ce in kawo kuka gurinka. Ko Allah ya sa ka taimaka min.
Kar ka damu. Yanzu a halin da ake ciki ina Saudi zan je jana'iza, amma gobe za ka iya zuwa ka same ni. Idan ya zo gobe, a shigo da shi kai tsaye wajena. Amma zan maka albishirin zan mata kayan ɗaki. Wannan ba matsala ba ne. Kaji?
Alhamdulillah. To Alhaji, wani alfarma nake nema a gurinka. To Allah, ɗaurin auren yarinyar nan idan an tashi a gidanka nake so a yi. Domin Alhaji bata da wani uban da ya wuce kai ya zo. Alhaji, ba ma ita ba, ni kaina Alhaji daga yau ka zama babana.
Ba damuwa, kar ka damu. Duk abin da ake buƙatar aiwa yar za a yi mata a gidan nan. Ka zama shaida ko da bayan raina. Alƙawarin da ni mishi a tabbatar da cewa an cika.
Na gode Alhaji.
Ba damuwa.
Allah saka da alheri.
Yau Daddy, tun ɗazu muke jiran ka, mun zata ma ka fita ta ƙofar mu waje.
Sai gane kuma ta ƙofar ciki ba. Kuna son gani na kenan?
Sosai ma kuwa, Daddy.
To ya aka yi ayan albarka?
Daman bikin ƙawanmu za a yi sati mai zuwa.
To gayyata ta kuke kenan ko?
Da hakan ba, amma yanzu mun zo gayyata aljihunka ne.
To kar ku damu, da abin da kuke buƙata ku je ku samu yayan ku Nasir. In Allah ya yarda abin da kuke buƙata za a yi, kun ji?
To mun gode. Mun gode. Da lafiya.
Ba za ka bari ba ko? Ya za a yi wannan yaron a ce makullin durowa yana ƙarami da shi?
Wato yanzu ban isa da kai ba kenan ko? Ba zan taɓa gaya maka magana ka ji ba ko?
Haba umma. Yanzu a ce wai wannan yaron wannan shine a ce zai dinga bani kuɗin sallama a kasuwa? Kwaya nawa yake ga baki ɗayansa?
Ni kuma ba zai yiwu an bani amana na ɗauki makullin durowa kuɗi na baka ba. Domin an samu matsala ni Abba zai tambaya ba kai ba.
Shikenan, wato saboda kun ga babanku ya fita shi yasa ka zo ka dira mana tijara a gida? To bari tunda ba za mu gaya muku ku ji ba, za mu fita mu bar muku gidan. Idan kun gama sai mu dawo.
Nasir, tunda kai na isa da kai zan gaya maka kaji. Kai tafiyar ka abinka, kar ka kula shi, kaji ko?
Shikenan.
Eh, kar ka kula shi. Kai, kai, wallahi kar ka taɓa yaron nan. In ka taɓa shi kuma ranka zai ɓaci.
Gaskiya dole ne a yi wa tufkan nan hanci. Dole Alhaji ya zauna yi tsakani akan al'amarin nan, saboda kar ƙaramin magana ta zo ta zama babba.
Gaskiya dai. Gaskiya kam.
Yanzu kai saboda baka da mutunci, tun daga kasuwa za ka dinga nuna halinka da ɗabi'arka har ku shigo cikin gidan nan kana yi wa ƙaninka rashin mutunci. Ba ƙaninka ba ne wannan?
Abba, ni dama fa ina da wani ƙorafi.
Ina sauraron ƙorafin naka.
Gaskiyar magana sai ina ganin kamar ba daidai ba ne a ce wannan yaron ne wai zai dinga bani kuɗin sallama a kasuwa. Yin hakan kamar ai raini aka ɗan jamu.
Wannan tsarin zai aiki ne lokacin da ka samu dukiyarka sai ka ɗora wannan tsarin. Amma a halin da ake ciki yanzu wannan dukiyar dukiyata ce. Nasir shine akan dukiyata, shi zai riƙa tafiyar da komai da komai. Shi zai riƙa ɗaukan kuɗi yana sallama ka a duk lokacin da ka je kasuwa. Idan kuma ka ga cewa wannan tsarin bai ma ba, ka bi wani sarkin.
Ni fa dama ina ganin wannan mitin ɗin kawai an yi shi ne ana so a kore ni daga kasuwa kawai.
Inda an biya ta halinka tuni ai da an daɗe da korarka.
Kaga abin da nake so da kai Nasir. Duk wannan haurage da kaga yana yi ta banza ce, ka ta daga ma hankali. Tsarin nan ne da kake kai, kar ka sake ka bar shi ya hau kan dukiyar mu ya mana ta'adi yadda yake so yi.
Abba, wata rana ma a hakan ma ba zuwa kasuwar yake ba. Kuma sai na da gida ya ce dole sai na ba shi sallamarsa.
To daga yau sai yau, idan har bai zo kasuwa ba, kar ka sake ka bashi ko ɗari. Idan kuma ya ce zai maka wani abu ka sanar da ni, ni zan yi maganin sa. Shaki maza shaki yin gofi kai.
Shikenan.